To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa bayan mutuwar Habu Ɗan Damisa. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan da ya gabata wani ɗan daba wanda ya addabi yankin jihar Kaduna, lalle Allah ya mishi rasuwa. Sanadiyyar haka cece-kuce ya ɓarke a kafafen sada zumunta tsakanin manya-manyan malaman addini da kuma 'yan daba, inda har aka samu wasu 'yan daba suka fito da makamai suke cewa lallai za su kashe wani babban malamin addini cikin malaman da ya fito ya yi wa'azi akan cewar wannan harkar daba da ake lalle ba daidai ne ba. Kuma za mu sanya muku wasu bidiyoyi na abubuwan da suka biyo baya. Abin da zai baka mamaki shine ko da wani lokaci za ka ga mutanenmu a rayuwar nan ba za su yi aiki mai kyau ba, sannan kuma idan sun mutu suna so lalle a faɗi cewar lalle sun yi abu mai kyau, kuma kowa ya san lalle wannan abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Tun guri idan har ka san kana son in ka mutu a yabe ka da abubuwa masu kyau, to tun kana da rayuwa lalle ka aikata abubuwa masu kyau. Abin da zai baka haushi shi dai wannan riƙaƙƙen ɗan daba lalle kafin rasuwarsa an ce ya kashe mutane da dama waɗanda ba a san iyakarsu ba. Wani lokaci ya ƙwace ma mutum waya sannan ya buga mishi wuƙa ya kashe shi. Wani lokaci ma za ka ga abokansu ne idan faɗan daba ya haɗa su ya kashe shi. Abin da zai baka haushi, wasu da dama lalle ba su ji daɗin wannan aika-aika da wannan ɗan daba yake yi ba. To shi yasa ko bayan mutuwarsa aka samu mutane da dama suka fito suna murna da mutuwarsa, amma kuma da dama an samu daga cikin abokansa sun fito a kafafen sada zumunta inda suka nuna kwata-kwata wannan murna da ake da mutuwar wannan ɗan daba lalle su ba su ji daɗi ba, inda suka fito suka ce lalle murnar mutuwa lalle murnar banza ce. Kuma duk wanda ya ƙara fitowa ya nuna murnar mutuwa akan wannan abokinsu Ɗan Damusa, to lalle za su halaka shi. Abin da zai baka mamaki shine tun kafin Ɗan Damusa ya rasu a ƙasar nan tamu, kowa ya san shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya rasu, kuma an samu mutane da dama lalle sun fito sun yi wannan murnar mutuwa, wanda kuma kowa ya san shugaban ƙasa a ƙa'ida ta mulkin Najeriya yana gaba da kowa, amma ba cikin 'ya'yansa wani ya ce lalle zai ɗauki matakin kama wani ba cikin waɗanda suka yi wannan mutuwa, murnar wannan mutuwa. Lalle dukkansu kowa ya haƙura ne ya bar ma Allah ikonsa, domin abin da kake ganin lalle idan ka ɗauki mataki za a iya barinsa, to lalle a kansa kake ɗaukar mataki. Amma abin da kake ganin cewa lalle ko ka ɗauki mataki bai da wani amfani, to lalle barin shi ɗin lalle shi ya fi amfani. Domin su waɗannan 'yan daba da suke ƙoƙari su ce lalle za su iya kare abokinsu bayan rasuwarsa, su ce lalle duk wanda ya fito ya murnar mutuwa za su je su kashe shi, to ka ga maimakon gyara za su je su ƙara ɓarna. Kuma kamar yadda ya mutun nan ake murnar mutuwa a kan shi, to su ma fa idan sun mutu haka za a fito ana murnar mutuwa a kansu. Idan da ce su masu ganewa ne, tunda wannan ɗan daba Allah ya mishi rasuwa, abin da ya fi kamata shine kawai su ma su fito shi musu addu'a, amma magana su ce za su ba shi kariya lalle bai taso ba, domin kariya ce wacce ba ta da amfani. Kamar dai yadda kuke gani, lokacin da aka ce wannan ɗan daba ya rasu, lalle wajen zaman makokinsa an ga 'yan daba da dama inda ake ta wasa wuƙaƙe, ake ta sare-sare a wannan guri. Kuma lokacin da za a kai shi maƙabarta, kowa ya ga wurin nan babu manya, babu kuma malaman addini, sai dai yara ƙanana da 'yan daba 'yan uwansa. Lallai su ne suka ɗauki gawansa suka je suka kai shi maƙabarta. Duk da dai wasu dama sun ce ɗan daban nan lallai ya tuba kafin ya rasu, to amma wannan magana lallai ba sahihiyar magana ce ba, tunda inda sahihiyar magana ce lalle dole za a ga 'yan jarida sun hira da wasu 'yan uwansa wanda za su tabbatar da cewar lalle mutumin nan ya tuba kafin ya mutu. To amma ko da wani lokaci ka san shi mutum in dai har ka riga ka zalunce shi, ko da ka tuba kafin ka rasu, to lalle shi fa ba zai taɓa yafe maka ba, sai dai in an je lahira Allah ya yafe maka, to kaga shikenan sai ya ɗauki haƙuri. Amma dai babu da yadda za a yi duk wanda ka kama ubansa ka kashe ko ka kama uwarsa ka kashe, daga baya wai ka ce wai kai ka tuba kuma wannan mutum ya yafe maka, lalle abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin yanzu ga misali guda ɗaya, yanzu Bello Turji, kun ga yadda ya addabi arewacin Najeriya, babu yadda za a ce Bello Turji yanzu ya tuba a wannan halin da ake ciki, daga baya a ce wai 'yan Najeriya su yafe masa.
Kowa ya san 'yan Najeriya ba su yafe masa ba, sai dai su masu mulki, gwamnatin ƙasa ita za ta iya yafe masa tunda mulki na hannunsa, sannan kuma ta ɗauki 'yan sanda da sojoji ta bashi kariya akan kar wanda ya sake ya taɓa shi. Amma kusan talakawa dai ba su taɓa yafe masa ba, domin ya riga cutar da su shekaru 10, inda gurare da dama ya hana a yi noma, wasu ƙauyuku da dama ya kama mutanen ƙauyukun ya kashe. To mai irin wannan abu ne zai ce a yafe masa? Lallai abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Abin da zai baka haushi, shi dai wannan harka na shaye-shaye da waɗannan yara suke yi, wanda ko da wani lokaci za ka ga iyayensu za su gaya musu gaskiya, malaman addini za su gaya musu gaskiya, mutanen anguwa za su gaya musu gaskiya, amma duk wanda ya gaya musu gaskiya sai ka ga sun ɗauke shi abokin gaba. Wani lokaci kuma wannan 'yan shaye-shaye hatta iyayensu da suka haife su za ka ga ba su bar su ba. Wani lokaci ma su suke kama iyayensu su kashe idan sun je sun yi wannan shaye-shaye. To kaga balantana wani mutumin gari. A wannan zai baka haushi, su wayannan 'yan daba suna ganin cewa lallai za su iya tsoratar da mutane, za kuma su hana malaman addini wa'azi, wanda su kwata-kwata ba su isa ba, kuma sun riga sun yi kaɗan. Domin idan da akwai wani wanda zai hana wani ya wa'azi a bayan ƙasa, to lallai da Shekau ya hana a yi wa'azi, domin lokacinsa ba irin malaman addinin da bai kashe ba. Babban malami Sheikh Jafar Mahmud Adam, lallai ana tunanin a lokacin Shekau lallai shine sa aka kashe shi. Babban malami Sheikh Albani Zaria, ana zargin cewa lallai Shekau ne sa aka kashe shi. Wannan kowa ya san manya-manyan malaman addini ne wanda ake amfana su ga duniya ma gabaki ɗaya. To amma yanzu ko da sun riga sun mutu, har yanzu duk mai bibiyan kafafen sada zumunta zai ga ana ɗauko wa'azinsu kuma ana amfana da wannan wa'azi, kuma ba za a daina taɓa amfana da shi ba, lallai sai duniyar nan ta tashi. To kaga ba cinya ba kafar baya. Sannan kuma waɗannan malaman addini bayan sun mutu, har yanzu idan ka je gidajensu kullum safiyar rana dare ana nan ana ci gaba da koyar da addini, kuma koyar da addinin Allah da ake lallai bai yanke ba ko ba zai taɓa yankewa ba. Domin kafin waɗannan malaman addini lallai an yi wasu manyan-manyan malaman addini kuma sun riga sun mutu, kuma har yanzu karatu bai tsaya ba, kuma ana ci gaba da yin karatu. To don haka shi kansu waɗannan malaman addini da suka zo suna faɗakarwa a yanzu, ko da 'yan daban nan ka kaddara sun kama sun kashe su, su ma 'yan daban ba dawwama za su yi a duniya ba. Yanda wannan Habu ɗin ya wuce, su ma dole wata rana za a wayi gari su wuce. Lalle babu yanda za a yi su zauna a wannan duniya. Ƙarancin da guri tunda malaman nan suka fito suka gaya musu gaskiya, to lallai fa su tuba tun kafin lokaci ya ƙure musu su ma. In kuma sun ƙi su tuba, sun ga taurin kai shine mafita, lallai su je su taurin kai. Domin a wannan rayuwar tamu yanzu da muke ciki, ka ma yi gaskiya yaya ƙarshen ka ya ƙarke? To barantana kuma ka sa zaluncin mutane haka kawai, mutane ba su ji ba su gani ba, akan waya ka kama mutum ka kashe shi, ko kuma a'a akan mashin ka kama mutum ka kashe shi. Abin da ke faruwa fa yanzu a ƙasar nan tamu kenan. In ka fita daji masu bindiga suna nan za su kama ka su kashe ka. In ka dawo cikin gari irin wannan ɓarayin wayan za su kama ka su kashe ka. Abin da zai baka haushi, kai idan ka ɗauki mataki na kare kanka, kuma sai 'yan sanda su ma su goyi bayan wa'annan ɓarayi, kai ma su kama ka su tsare ka. Abin da ke faruwa a ƙasar tamu kenan. To shi yasa kake ganin ko da wani lokaci aikin ɓarna ya riga yawa. Domin menene? Maɓarnata a ƙasar Najeriya sun fi masu dukiya kata. Shi yasa ake ta wannan ɓarnace ɓarnace. Wai shi mai ɓarna sai ya zo ya ɗauki doka da hannu, ya maka yadda ya gana ma, ya kama kai kashe ka, ya lalata maka dukiyarka. Amma kai idan ka rama, wasu a ce kai ka ɗauki doka da hannu, wai sai dai kai kar ka rama, ka je ka kai ƙara wajen 'yan sanda. Idan kuma ka kai ƙara gurin 'yan sanda yau, idan baka da kuɗi, 'yan sandan nan babu ruwansu da kai, da kai da banza duk ɗaya ne, ƙwandama banza da kai. Da in kwaɗa wani lokaci su irin wa'annan ɓarayi idan an kama su ma an kai su gurin 'yan sandan an rufe su, dama dole ne su karɓi kuɗi kai da kawo ƙara hannunka, sannan kuma su karɓi kuɗi wajen wannan ɓarayi. Kai da ka kawo ƙaran nan a ƙarshe za ka tashi a banza. Kuma wani lokaci za ka ga wa'annan ɓarayi yanzu ƙungiya gare su, sun fi masu dukiya haɗa kai. Ko da wani lokaci da zarar an kama su za su je su ɗauki manyan kuɗi su ba 'yan sanda, a ƙarshe sai ga an ba da belin su. Kai kuma da kai wannan ƙara sai a dinga ce maka ka je ka dawo, haka za a dinga maka yawo da hankali. A ƙarshe dai dole ka haƙura. To shi yasa kuke gani da dama yanzu mutanen mu lalle duk abu irin wannan in ya faru ka ganga sukan ɗauki doka da hannu, domin su hakan suna ganin lalle ya fi musu sauƙi. Domin yau idan ka je kotu lalle ko gurin 'yan sanda, in dai matuƙar baka da kuɗi, to lalle ba za ka iya shari'a ba. Domin ba yadda za a yanzu ka je kotu ba tare da lauya ba. Shi kanshi lauya idan ka ɗauke shi nawa za ka ba shi? Kuma yanzu shi kanshi lauya yana duba shin wani irin laifi ne aka yi maka, sannan ya san wani irin kuɗi ne zai caje ka. Kuma idan ka ce baka da kuɗi, lallai babu wannan magana shari'a, babu kuma wanda zai bi maka haƙƙinka. Wanda kuma idan da a ce yanzu an tsayar da doka 100% da mai ƙaramin ƙarfi da mai babban ƙarfi, lallai kowa zai iya zuwa ya shigar da ƙara, kuma za a tsaya a duba mashi. To a'a, yanzu dole ko ƙara ce zaka shigar.
Dai fa dai kana da kuɗi, in fa baka da kuɗi, to duk abin da aka yi maka a Najeriya, ƙasar tamu, an ci banza, ba kuma wani abu da zai faru. Shi yasa kake ganin kullum ɓarna tana ƙaruwa, domin ko da wani lokaci su kansu alƙalan da lauyoyi da 'yan sanda duka suna goyon lallai bayan masu ɓarna ne. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, dan Allah da Annabi ina neman alfarma a mun sharing din wannan bidiyon saboda ya isa ga al'umma kamar yadda muke so, insha Allah. Yanzu saboda Allah ku duba comment ɗin da wannan yaron ya mun, gashi nan: da ya kashe yayan da yake kawo uwarka da ubanka abinci, da ba za ka ce ka ce kaza ka ce kaza ba. Abin da nake so mutane su gane shine, tun da kuka ga har mun fito muna magana akan Malam Habu, mun san shi ne, ko ba haka ba? Da ba mu san shi ba, ba za mu ba da shaida akan shi ba. An gaya muku Malam Habu ya tuba, ya tuba. Duk wasu abubuwa da kuke jin labari yana yi a da ne, yanzu baya yi. Bai mutu yana yin wayannan abubuwan ba, ko ba haka ba? Duk wani wanda yake cikin garin Kaduna ko kuma wajen garin Kaduna, ƙarya ne ya zo ya ce ga abin da Malam Habu ya mai tsakanin shekara 3 zuwa yanzu. Rabon da Malam Habu ya kashe wani ko kuma ya ansa kayan wani tun farkon mulkin Malam Nasiru El Rufa'i, sai dai idan mutum zai take gaskiya ne, amma babu wanda bai san wannan ba. Ya tuba, ya tuba, so nawa za a gaya muku ya tuba ne, ya daina? Kuma shikenan, ko mutum ba zai yi wa Ubangiji laifi ya tuba ba? Za ku shiga tsakanin Allah da bawansa ne? Hadisi ne daga Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa: fa wallahi alladhi la ilaha gairu, na rantse da ubangijin da ba wani sai shi, inna ahadakum, lallai ɗayan ku, la ya'malu bi amali alil janna, zai riƙa aiki irin aikin yan aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un, har sai ya kasance tsakanin shi da tsakanin ta saura kamu guda. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafi ya rigaya a gare shi. Fa ya'malu bi amali alin nari, sai ya koma yana aiki irin aikin yan wuta. Fa yadkhulaha, sai ya shige ta. Ya sake cewa: fa inna ahadakum, kuma lallai ɗayan ku, la ya'malu bi amali alin nari, zai riƙa aiki irin aikin yan wuta, hatta ma yakunu bainaha wa bainahu illa zira'un, har sai ya kasance tsakanin shi da tsakanin ta saura kamu guda. Fa yasbiqu alaihi alkitaba, sai ma sai littafi ta ya rigaya a gare shi. Fa ya'malu bi amali ali janna, sai ya koma yana aiki irin aikin yan aljanna. Fa yadkhulaha, sai ya shige ta. Okay, shikenan, wannan hadisin ƙarya ne kenan. Za ku zo ku damu mutane, wani ma baka san shi ba, baka taba jin shi ba, kawai sai ku ɗau labari, ai kaza kaza, kafiri ne, kaza kaza kaza. Yara sun fito, duk yaran da kuka gani a wajen jana'izar shi sun fito, ba wai sun fito suna murna bane, sun fito suna shahada ne, saboda shi mutum ne mai jama'a, mutum ne mai mutane. Malam Habu zai je wajen da baka isa ka ce ma wannan shine damusa ba, in dai ba wai an gaya ma wannan shi bane. Da in aka gaya ma ma za ka yi mamaki, za ka ce wai dama wannan shine wanda kake ji shine damusa, ai za ka raina shi ne ma. Gaskiya mutane ya kamata mu san me muke yi. Wai abun kunya har da malamai, wanda ma Allah na tuba, yanzu da malinta irin ta Najeriya ma, Allah na tuba, ai gwamma ma babu. Kun siyar da mutuncin ku. Shi mutunci madara ne ai, in ya zube baya kwasuwa duka. To mu me za a zo a gaya mana mu ji kuma yanzu? Allah na tuba, har wani zai zo wai ku zo kuna wani mana wani surakatai, surakatan banza, surakatan wofi. Allah tuba, kowa ya jira ya ga tashi, shi ƙarshen shi ta yi kyau, ya ga ƙarshen shi yayi kyau. Yawwa, mu ma Allah ya sa mu dace, Allah ya jikan shi, Allah ya gafarta mai, Allah ya sa ya huta. Eh, ba za mu daina faɗa ba, Allah ya gafarta mai.
Amma sai a wayi gari a je a ɗau kuɗi a ba yaro ƙarami ya hau midiya yana cewa malamai sun lalace. Duk da lalacewa malaman, sun fi ubansa mutunci ba. Ku lura da wani abu, malaman a lalace sun fi ubansa mutunci, amma bai wa ubansa wa'azi ba, yana wa malamai zage-zage. An ba shi ɗan kuɗin sayan data, ya fito yana zagin malamai, ba sa faɗa wa gwamnati gaskiya. To kai wa ya riƙe ka? Idan malami ya wata magana aka kama shi aka kulle, uwarwa kuke masa? Nawa kuke kaiwa gidansa? Maƙaryata, yara ne marasa kunya ake ɗaukar kuɗi a basu, kawai aikinsu shine zubar da mutuncin malamai. Kada malamai su sa baki a siyasa. Malami ya yi shiru, ƙasa tana lalacewa sai ya gum. Yawwa, ce ku malamai ne na Allah ne, ku yi addu'a a karamakalla, ku yi addu'a. Mutane sun kasa yadda cewa malamai a yanzu ba irin malaman da ka sani da bane. Duk wata takarda da kake ji da ita ta boko a yau, a matsayinka na barista, Za ka samu malamin ma barista ne. In kai injiniya ne, malamin ma injiniya ne bayan malinta. Idan ka karanta kaza, malamin ma ya karanta kaza. Su ba yadda za ka yi ka sa shi ya shiru, saboda is current, malami ne waye, dole in ya ga ba daidai ba ya faɗa. Ana ce ma masifar ƙabilanci ta danno cikinmu, kai kuma kana wata magana daban, wai ana ba malamai kuɗi. Duk wanda yake cewa an ba malamai kuɗi, ya kawo malamin da aka ba kuɗi, kuma ya kawo nawa aka ba shi, sannan maganin me suka mai, ko ba haka ba? Sai ya kawo riguna fa. Mutum ya ɗauki riga ya ba malami, in ya sa ce, "To kaga, dubi riguna da malaman da ke sawa." Wai faɗa yake da rigan malam. To ka bari in ya fito tsirara sai kai dariya, tun da haka ce so ya fito ba riga, sai kai dariya ka ji daɗi. Limamin ka ya fito tsirara, kana jin daɗi, ya talauce. Yasa kowa je nemi sana'a. Malamai da almajirai da ilimi, ku je ku nemi sana'a, kada a rena ku. Mutane mafi yawa ba sa ganin mutuncin malaman addini, mafi yawa, ban ce duka ba, amma mafi yawa. To kaji, kuma malamai ba za su gushe ba cikin rufin asiri. A nan Abuja, malaman da duk limamin da zaka kira daga lecturer a university kaza, yadda ake biyan ka haka ake biyan sa. Ya ake ka sai mota, shi ba zai iya sayan mota ba. Kai taka siya kai, shi kuma tashi ba shi akai, saboda dai sharri. Kai lecturer ne, shi ma lecturer ne. Kana aikin gwamnati, shi ma yana yi. Kana aikin banki, shi ma yana yi. Ai ba jahili ba ne. Kana kasuwanci, shi ma yana yi, ya iya. Jama'a, mu gyara harsunanmu, mu gyara zukatanmu, mu gyara, domin a lahira idan Allah ya tambaye ka, wanda yake baka 100 kwabo kana zagin malamai, wallahi bai iya kare ka. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka yan uwa, ƙabilanci ba alkhairi ba ne. Aqidar tauhidi ce ta haɗa mu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Babu wanda zai yi wani alfahari sai dai da ɗa'ar Ubangiji. Ba mu da wata daraja sai da imani. Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce: "Nahnu qaumun a'azzana Allah bil Islam." Mu mutane ne wanda da ba mu da daraja, mu sha giya, mu ci mushe, mu yi kaza, mu yi kaza. Allah ya kawo musulunci, sai ya ɗaga mu da musulunci. Umar ɗan Khattab ya ce: "Fa ma'a waqta gainal izzata."